To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman. Wannan shiri ne na musamman da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da ni Umar M. Gombe. Wannan shiri mun kira shi na musamman ne saboda shiri ne da ya yi duba ko ya yi tsokaci ko ya yi tattaki ma musamman har zuwa jihar Zamfara, a babban birnin jihar, wato a Gusau, inda ya zagaya kuma ya ci karo da muhimman ayyuka na raya ƙasa ta fuskoki daban-daban a ƙarƙashin Dauda, wato Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, wanda a daidai wannan lokaci ya cika shekara ɗaya a kan karagar mulki, wato a ranar 29 ga watan Mayun nan. Wanda kuma a cikin wannan shekara guda, wato kwanaki 360, shi Dr. Dauda Lawal Dare ya ciri tuta ƙwarai da gaske, musamman wato wanda ya gani da idansa, inda ya shimfiɗa wato ayyuka daban-daban a faɗin jihar a kuma ɓangarori daban-daban, musamman ma daga lokacin da ya ɗare a kan karagar mulki ya ayyana waɗansu manufofinsa ko wasu tsare-tsare har guda shida, wanda ya ce su ne manyan ƙudurorin gwamnatin, wanda kuma yake fatan ya cimma waɗannan wato ƙudurori a cikin shekarunsa 4 na farko, wato a wannan wato wa'adi zuwa ƙarshen, ko mu ce zuwa 2027. Waɗannan ƙudurori kuwa su ne abin da suka hada da tsaro, wanda shine babban al'amari da yake wato addabar jihar ta Zamfara, wanda kuma kowa ya san haka. To baya ga tsaro akwai shirin ilimi, wanda shi ma ƙuduri ne daga cikin ƙudurorin Dr. Dauda Lawal Dare. Sa'annan kuma sai harkar lafiya, wanda shi ma gwamnan ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin waɗannan kwanaki 360. Sai kuma harkar noma, wanda Zamfara jiha ce ɗaya daga cikin jihohin da suka bunƙasa ko suka yi wato shuhura akan abin da ya shafi noma, tattalin arziki, wanda harkokin tsaro suka durƙusar da shi. To akwai kuma batun wato samar da ruwan sha, samar da hanyoyi, wanda duka waɗannan ƙudurori ne daga cikin ƙudurori shida. Sannan akwai tattalin arziki, wanda shi ma ƙuduri ne daga cikin waɗannan ƙudurori. Sai kuma ƙudurori na abin da Bature kan ce humanitarian, wato ko kuma mu ce empowerment, wato na bunƙasa su kansu al'umma ɗin. To waɗannan ƙudurori dai guda shida, Kaftan TV Hausa ta yi tattaki inda kuma ta shaida waɗansu daga cikin aikace-aikacen da aka yi da idanta. Sannan kuma ta samu damar tattaunawa da shi gwamna, wato Dr. Dauda Lawal Dare, a wato taƙaice, inda ya bayyana waɗansu a ƙudurorin da kuma a wato ayyuka, gagaruman ayyuka da nasarorin da ya cimma a cikin waɗannan kwanaki 360, wato a cikin wannan shekara guda da ya share a karagar mulki. To a taƙaice dai, kana cika ku da dogon surutu, bari in ja ku zuwa ga wannan takaitacciyar tattaunawa tare da shi gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a wanda Bahaushe kan ce wato gani ya kori ji. To tunda wannan gida ne na talabijin, sai mu ce a gyara zama kuma a sha kallo lafiya. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, wadda ita ce ranar da na cika shekara ɗaya a kan mulkin wannan jiha tamu ta Zamfara. Kamar yadda kuka sani, lokacin da muka karɓi wannan mulki, jihar nan tana cikin wani hali, halin ƙaƙani. Na farko, maganar tsaro, wanda abu ne da ake ta fama da shi fiye da shekara 10. Na farko kenan. Na biyu, ko da muka anshi jihar nan, jihar nan babu ko kwabo.
Na uku, abu ne wanda kuka sani, a lokacin da an shi wannan mulki akwai albashin ma'aikata na wajen wata 4 wanda ba a biya ba. Sannan a lokacin da an shi wannan mulki, a garin Gusau sun yi kusan wata 5 zuwa 6 babu ruwan sha. Da muka anshi wannan mulki, babu wuta a duk wata ma'aikatar gwamnati, kai har da nan gidan gwamnati, saboda ana bin bashi na biliyan 1.300. A sanin ku ne, lokacin da an anshi wannan mulki, yaranmu shekara 3 ba biya musu NECO da WAEC ba, saboda ana bin gwamnati kuɗi. Ɗalibai sun kasa zama su rubuta jarabawarsu, wa'anda ma suka samu suka rubuta babu certificate ɗinsu. A lokacin da muka anshi wannan mulki, in ka duba ko titunan da ke cikin garin nan, kusan in ka zagaya kashi 80 ba inda za ka iya mita 200 a kan titi mai kyau da makamantansu. A lokacin nan ma'aikata kaɗai da muke da su, wanda wa'ansu an yi aringizo an ɗauko su daga ƙananan hukumomi an sa su a jiha, wai dai duk don mun anshi mulkin nan mu rasa yadda za mu yi. To da ikon Allah duk abubuwan nan yanzu ina tabbatar maka sun zama tarihi. Na farko, ma'aikata mun biya su bashin da suke bin gwamnati, kuma alhamdulillah tun da muka anshi wannan mulki kowane wata lokaci-lokaci, ko kuma in ce 25 ga kowane wata, duk wani ma'aikacin jihar Zamfara yana ansa albashin shi a kan kari. Yaranmu yanzu haka suna nan suna rubuta WAEC, kuma idan NECO ta zo wata mai zuwa, da ikon Allah za su rubuta. Kafin mu anshi wannan mulki, kun san halin da makarantunmu suke ciki tun daga firamare zuwa sakandare, kai har da manya-manya irin su university, school of nursing da makamantansu. Yau da abubuwan nan sun zama tarihi. Ma'aikata wanda suka yi ritaya fiye da shekara 10 an kasa ba su haƙƙinsu na local government da na state. Da muka duba a lokacin nan, suna bin gwamnati biliyan 13 da dubu ɗari shida da miliyan 600. Alhamdulillah, kamar yadda na yi alƙawari akan cewa kowa da ikon Allah zan tabbatar da cewa na ba shi haƙƙin shi. A yanzu haka idan mun biya na wannan watan, wanda yana ga gobe ne za a biya pension da gratuity, mun biya kusan biliyan 6 daga cikin abin da ake bi, wanda ya haɗa jiha da ƙananan hukumomi. Kuma kamar yadda na yi alƙawari, ba zan tsaya ba sai na tabbatar da cewa kowa an biya shi haƙƙin shi, har da mamata. Duka mun yi tsare-tsare, mun sa alƙalai da ciyamominmu na local government da makamantansu su tabbatar da cewa ko da waɗanda suka rasu an je an ba magadansu. Gidan ruwa muna nan kullum muna gyara don mu tabbatar da cewa an samu ruwan sha a wannan jiha. Kaduna Electricity Development Company, KEDCO, na wutar lantarki, su ma muna biyan su basussukan da suke bi.
Na wutar lantarki kenan.
Yanzu in ka je ka dai nan gidan gwamnati, yanzu ba generator muke ciki ba. Haka idan ka je sauran ma'aikatu duka ana biyan, ana samun wuta da makamantansu. So ba na ƙarya kuma ba na zargi, dan na san in na yi zargi Allah zai tambaye ni.
Don me yasa zan ɗauki haƙƙin wani? Duk abin da na faɗa haka yake, kuma ina da hujja. So ba maganan ƙarya, ba maganan ƙazafi, ba na ƙarya, ba na ƙazafi, dan na san Allah zai tambaye ni. Ba mu manta da su ba, wato abu ne wanda aka yi a lokacin nan babu tsari. Sun ɗauki yara kusan 80 sun kai su, wasu suna Cyprus, wasu suna Sudan, wasu suna India. Lokacin da muka anshi mulkin nan, mun tattauna da su, mun yi magana da makarantar su ba mu ƙa'idojin da suke da shi da kuma tabbacin cewa duka yaran nan 'yan Zamfara ne. Sannan su ba mu tabbacin cewa suna ma karatu. Wanda a lokacin mun yi hoɓɓasa, mun ba da wasu kuɗaɗe na biyan kuɗin makarantarsu da wurin kwana, kai har ma da ɗan abin da za su ci abinci. Kamar na Sudan, abin da muke da su shine lokacin ana wannan yaƙi, sai muka cewa ya kamata mu nemi makarantu. A nan muka yi magana da Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo, muka ɗauko su, muka ɗauko malaman da za su masu jarabawa, muka biya masu kuɗin jirgi na shigowa da kuma kuɗin jirgi wanda suka sauka Abuja, sun je Sokoto, muka ba su hotel, muka ba su abinci da makamantansu, suka zo suka rubuta wannan jarabawansu. Muka biya Usman Ɗan Fodiyo University. Na Cyprus, kullum za mu ji wannan, za mu ji wancan. Kai, mun ma rasa ma meye gaskiyan magana. Yanzu haka mun yi wannan, mun tattauna a council satin da ya wuce. Saboda haka da kwamishina na ilimi da kwamishina na ma'aikatar kuɗi da ɗaya daga cikin mai masu bani shawara, na ce su shirya su tafi Cyprus su je su samu makarantar don mu tantance ma shin meye gaskiyar maganar nan. To a yanzu a haka ake. Kuma za su je da kuɗi in sun tantance, sun tabbatar cewa eh, abubuwan haka, ko da ba mu iya ba da duka kuɗin ba, za mu rage bashin insha Allah. Na farko, idan ka duba jihar Zamfara, jiha ce wadda an sa ta akan turbar musulunci. Idan ka duba yanzu duk jihohi da ake zuwa a Najeriya, za ka ga ana ta cece-kuce a kan mun tura almajirai jihohinsu da makamantansu, wa'ansunsu a sa mota a dawo mana da su da makamantansu. Na farko kenan. Na biyu, tun da jiha ce da muke alfahari da musulunci, sai na ga cewa ya kamata mu ɓullo da wani sabuwar hanya wanda za a iya samun haɗin kai na koyar da Kur'ani da kuma ilimin zamani. Saboda mun duba mun gani cewa wannan zai taimaka na rage wannan yara da suke zuwa bara wurare daban-daban. Ya zamanto suna gida, suna makaranta, makarantar nan kuma mun yi ta ingantatta wanda yake akwai azuzuwa, akwai wurin kwana da wurin da za a rinƙa dafa musu abinci don su samu duka ilimin Muhammadiyya da kuma ilimin boko. Bayan sun yi haka, ba nan muka tsaya ba. Muna tattaunawa mu ga cewa ta wace irin hanyoyi ne za mu bi mu koya musu sana'o'i daban-daban. Wa'ansu za su iya zama kafinta, wasu mason, wasu teloli, wanda idan sun ƙare gwamnati za ta ɗauki jari ta ba su su je su fara sana'a don su dogara da kansu. Kuma abin da muka yi shi ne, kamar yadda ka sani, muna da senatorial district guda.
Guda uku.
Shiyar 'yan majalisu.
Majalisu guda uku na tarayya. Ɗaya mun yi ta a Gumi, wadda kwana 3 da suka wuce muka ƙaddamar. Ɗaya mun yi ta a Ƙauran Namoda, wanda jiya ne muka je muka ƙaddamar. Sai kuma wadda muka ƙaddamar a yau a garin Gusau, wanda su ne na farko mu gwada mu ga ya za su kasance. In akwai gyare-gyare nan gaba sai mu gyara. In kuma akwai buƙatun a ƙara wa'annan makarantu nan gaba, insha Allahu za mu ƙara, saboda mahimmancin ilimi ga al'ummar jihar Zamfara. To, abu ne wanda yake an ta tattaunawa. Kamar yadda ka sani, duka jihohin arewa maso yamma mu bakwai mun zauna muka ga cewa irin matsaloli muke fuskanta a wannan yanki. Na farko dai shine maganar tsaro, wanda idan babu tsaro kusan babu abin da za a yi. Sannan idan ka duba duk cikin jihohin nan guda bakwai, Zamfara da Katsina su suka fi zama cikin matsala na ta'addanci. To kaga mun zauna mun gani, shin da an yi sulhu da mutanen nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba. Abun nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko an yi, sai ka ga 'yan kwanaki kaɗan abun ya ƙara ɓarkewa. Sannan mutanen nan suna da shugabanni daban-daban, wanda yau idan ka ɗauki wannan ɓangare ka ce ka yi sulhu da su, sauran su ya za a yi? Kamar abin da ya faru ne lokacin da aka ɗauki 'yan jami'ar University na Gusau. Ai lokacin an kira su ne a yi sulhu, su 'yan ta'adda.
Su da suka saci ɗaliban?
Su, a'a, kafin su saci ɗaliban. An yi zama da mafi yawancinsu akan cewa federal government ta ce lokacin tana son ta yi sulhu. Amma sai wani ɓangare suka ga cewa ai su ba ba su muhimmanci ba. Saboda haka bari su nuna cewa su ma suna da ƙarfi da za su iya zuwa su yi wani abu, tun da dai ba a ba su wannan muhimmanci ba.
suna
Shi ne sanadin da ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya zo wannan Federal University da ke cikin garin Gusau ta wani gefe suka ɗauki wannan yara. To, duk irin wannan matsalolin sai ga ta ina za ka fara. Shi yasa muka ce a gaskiya maganar sulhu da 'yan ta'adda ba za mu yi, kuma abin da jama'an mu suke ne, saboda an yi abun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wani lokaci nikan tambaya, shin mutanen nan laifin me aka yi musu da suke wannan ta'addanci? Na yadda yanzu in ka je Boko Haram a Maiduguri, suna yi ne saboda aƙidar addini. Idan ka je South South, suna yi ne saboda suna neman 'yanci yadda ake ɗiban mai da makamantansu, su ba wani abu da suke amfana. To su 'yan uwanmu Fulanin nan, shin me aka yi musu? A ce ma da an musu zalunci. Ni ɗin nan na faɗa akan cewa a matsayina na gwamnan jihar Zamfara, duk wani ɗan Zamfara haƙƙina ne, saboda haka zan tabbatar da cewa na yi musu adalci. Me suke nema? Makarantu ne suke nema, na ce zan gina.
Dama sun sha maganar makarantu.
Ruwan sha suke nema, Na ce zan ba su.
da makiyaya.
In wani haƙƙinsu ne suke tunanin an danne, na ce duka zan tabbatar da cewa kowa an ba shi haƙƙin shi don ya rayuwar shi.
To yanzu asalin sai in sun ji wannan magana, ta ina za su iya nema har su samu wannan haƙƙi da suke magana?
Sun san yadda za su yi. Sun sani. Kuma duk wanda ya ce yana son sulhu, to ka zo ka aje makamanka kwata-kwata. Ka nuna wa gwamnati cewa eh, da gaske kike yi, ga makaman nan da ake ta'addanci na ajiye da sauransu.
Na ƙwace shi.
Eh to, in suka yi haka kuma da gaske suke, sai mu ga ta ya za a yi.
Mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari bisa wannan kyakkyawan tunani da kai na kawo wato kafa wato askarawan tsaro na al'umma. Aiki na tafiya, amma kuma yanzu wasu ana kokawa. Ban sani ba ko wannan rahoto ya zo gare ka, wanda yake mahajjata suna shirin tahowa suka ga suna tsoron yadda aka ɗan tare su a hanya a yi musu wani abu. Ban san ko wane mataki za ka ɗauka ba in wannan abun ma bai zo gare ka ba. An fara yin wannan magana, amma mun san ka yi da shi da kyakkyawan nufi nesa.
Na farko, maganar askarawa, kamar yadda aka sani, mun ɓullo da wannan hanya ne don taimaka ma jami'an tsaro irin su sojoji da 'yan sanda da civil defense don shawo matsalar tsaro a wannan jiha tamu. Kuma muna nan a kai, kuma duk wani gudunmuwa da ya kamata mu ba su muna kai, kuma za mu ci gaba da ba su. Na farko kenan. Na biyu, maganar mahajjata. Jiya na je camp inda yau ne kusan zan ce alhazan farko na jihar Zamfara suka tashi zuwa birnin Saudiya. Duk wata hanya da za mu yi mu tabbatar da cewa mun ba su tsaro, mun ba su. Duk wani jami'an tsaro da ka sani da yake nan, wanda ya haɗa da 'yan sanda da sojoji da civil defense da immigration da custom da Road safety da askarawa da kowa, duk mun ba su wannan jami'an tsaro don su kai su Sokoto lafiya. Kuma haka za mu ci gaba da yi har sai an kwashe kowa da kowa. Kazalika idan sun dawo, yanda aka ɗauke su ɗin nan zuwa Sokoto, haka da ikon Allah za mu ɗauke su mu dawo da su nan garin Gusau in Allah ya kai mu da rai da lafiya.
To, ranka ya daɗe, akwai kamar yadda ka yi mana bayani yanzu, an gaji gwamnati da babu wasu abubuwan aiki sosai. Ga kuma aiki sun gudana daga tituna, fitilu da kuma makarantu nan na allo da sauran abubuwan da ka yi wajen ɓangaren kiwon lafiya. Ina aka samu kuɗi?
Wannan shi ne ake ce ma $1 million tambaya. To, alhamdulillah, muna bakin ƙoƙarinmu da kuma irin hikimun da Allah ya bamu na fita mu je mu nemo taimako ga al'umma wurare daban-daban a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Mukan kai ƙoƙon baranmu mu nuna masu irin matsalolin da muke fuskanta da kuma wane irin gudunmuwa za su ba mu. Shi ne na farko. Na biyu, ba ma sata. Kuɗaɗen da muka samu na al'umma ne, kuma muna yi ma al'umma aiki da kuɗaɗensu. Ka zagaya cikin garin nan, ka ga dai yanzu yanda garin Gusau yake. Ina tabbatar maka idan ka je sauran ƙananan hukumomi, babu inda ba mu sa hannu ba ta yi ma al'umma aiki, ko wajen gyara makarantu ne, ko gyara asibitoci ne da makamantansu, wanda a kowane ƙaramar hukuma a wannan jiha tamu ba inda ba mu taɓa ba, kuma za mu ci gaba da taɓawa insha Allah.
Kiwon lafiya, ranka.
Kiwon lafiya, kusan in ce wata 2 da suka wuce mun yanke dokar ko ta kwana, kamar yadda muke ta ɓaci, ba ta kwana ba, dokar ko ta ɓaci, wanda abu ne wanda muka yi a fannin ilimi saboda la'akarin da matsalolin da muke fuskanta a wajen fannin ilimi. In ka duba duk wata lamba da ake ba aka ce Zamfara, mu ne na ƙasa, mu ne a can baya, kamar yadda sunan jihar tamu ya fara da Z a fannin boko. Na farko kenan. Kazalika idan ka duba asibitocinmu, shekaran jiya na je Talata Mafara, duk duniya ta ga yadda Halin asibitin da yake ciki, wanda in ana ruwa ma inda ma za a iya keɓewa babu shi. In ka je inda suke haihuwa, ina tabbatar maka ko dabba ka ba za ka kai ta ta haihu a wannan wurin ba, ballantana mutum. In ka je inda babu ma na'urorin ma wa'anda ke nan inda ake sarrafa su a tabbatar da cewa ba a ɗauki cuta an sa ma wani ba, shi kanshi in ka gani, na tabbatar da duk rashin lafiyar da kake gara ka zauna gida, saboda zuwa ma asibitin cuta za ka ɗauko maimakon samun lafiya. To da wannan ne kuma cikin ƙudurin da nake da shi a matsayina na gwamna da irin gudunmuwar da nake samu da muƙarrabaina da makamantansu, na ga cewa kiwon lafiya yana da muhimmanci. Burina nan da 'yan matoci watanni kaɗan, ba na son duk wani ɗan Zamfara da zai ce yau zai tashi je Sokoto ko Katsina ko Kano ko Zaria neman lafiya. Za mu inganta kiwon lafiya da ikon Allah a wannan jiha tamu, wanda nan da 'yan kwanaki kaɗan Yariman Bakura da muke da shi shine babban asibitinmu, wanda kuma muna so nan gaba ya zamanto shi ma irin jami'a ne yanda za a rinƙa turo likitoci suna koyon harkar kiwon lafiya da makamantansu. Mun mashi gyara yanda ya kamata. Za mu ƙara wuraren kwana, za mu ƙara rukuni daban-daban na kiwon lafiya da makamantansu. Sannan duk wata na'ura da ke ciki za mu fitar da ita mu kawo sababbin na'urori don kula da kiwon lafiya ga jama'ar jihar Zamfara, saboda muhimmancin kiwon lafiya da wannan gwamnati take bayarwa. Da ikon Allah za a samu sababbin asibitoci. Shekaran jiya mun je Nasarawa Kurkullu a ƙaramar hukumar Bukkuyum, da Primary Health Care Center ce, yanzu mun ɗaga darajarta zuwa asibiti. Mun fara kai na'urori, mun sa musu sabbin gadaje da makamantansu, kuma za mu ci gaba da ba su gudunmuwa. Za mu ɗauki ma'aikata, za mu nemo likitoci duk inda suke, mu tabbatar da cewa muna da ƙwararrun likitoci waɗanda za su kula da kiwon lafiya a wannan jiha tamu, insha Allahu ba da daɗewa ba.
Your Excellency, manyan ƙudurorin gwamnatin ka guda shida. Kuma alhamdulillahi ka yi bayanai yanzu akan ɓangaren sha'anin tsaro, ilimi da kiwon lafiya, kuma al'umma sun shaidi abubuwan da ka fara yi game da harkar noma. A ɓangaren ayyukan samar da raya ƙasa ma, ga su nan al'umma suna gani da ido, ba sai an yi tambaya ba. Ɓangare guda da zan so ka yi ma al'umma ƙarin haske shine ɓangaren inganta sha'anin tattalin arziki. Ya za ka auna matakin kuɗaɗen shiga na gwamnati da sadda ka isko gwamnati da kuma halin da ake ciki yanzu?
To, na farko, kamar yadda ka sani, inda na fito da ni ma'aikacin banki ne, kuma wuri ne wanda na ƙware tunda na yi wajen shekara 17 ina aikin banki. Saboda haka na san menene tattalin arzikin ƙasa. Na farko, yanzu in ka shigo cikin jihar Zamfara, saboda na farko ka ga dai albashi ana biya kan kari, pensioners da gratuity muna biya kan kari, ga ayyuka da ake ta yi ko'ina wanda suna bunƙasa arzikin ƙasa. Saboda kusan in ce maka a yanzu kowane wata a jihar Zamfara ba ka samun ƙasa da biliyan 2 zuwa biliyan 3 da yake zagayawa a cikin jiha ana mu'amala.
Yanzu ka je banki, ko da kana aiki, idan kana son ko da rance ne ko bashi, da gudu banki za su baka, saboda me? Suna da tabbacin cewa ƙarshen wata albashinka zai zo a kan kari. Suna da tabbacin in kai pensioner ne, pension ɗinka zai zo kan kari. Ayyukan nan da muka bayar, in aikin titi ne, leburori, kullum ana ɗaukar leburori su je su yi aiki su samu kuɗi. Titunan da ake kankarewa, wasu suna nan suna ɗaukar wa'annan kwaltan da aka cire su sayar. Masu bulo, ana cinikin bulo. Masu siminti, ana cinikin siminti. Masu sai da rodi, ana sayan rodi. Wannan duk hanyoyi ne na bunƙasa tattalin arziki na jiha. Jiya ina dawowa daga Kaura, na ga ɗaya daga cikin motar masu aikin nan cike da leburori, wanda kullum akan je a ɗauke su da safe su je su yi aiki, in sun gama a biya su. Suna da canji a aljihunsu. Manoma, lokacin noman rani, mun ba su tallafi na taki, kayan zamani da ake amfani da su na noma, maganin ƙwari da makamantansu.
Da mashin mashin.
Da mashin mashin da muka ba su don mu taimaka masu inda suka ƙware su ma su je su yi noma ko su ciyar da kansu. In sun ciyar da kansu, ka san ba yunwa kenan. Ko kuma wanda zai iya yi, wanda in ya ciyar da kanshi kuma zai iya sayarwa da makamantansu. Yanzu faɗi tashin da muke yi, kullum za ka ji ni na fita na je wannan wuri, na je wancan wuri, ina neman mutane ne wanda za su iya zuwa su zo su sa dukiyarsu, saboda ko ma'adanai kawai da muke da su a wannan jiha, bai kamata a ce ana talauci a wannan jiha ba. To amma idan ba mu riga mun kawo tsaro ba, babu wani wanda za ka ce ya zo ya sa dukiyar shi a wannan jiha don yana tunanin in ya sa kamar ɓarna ne. Shi ya sa muke yin duk abin da muke mu tabbatar da cewa da ikon Allah mun samu tsaro. Sannan ma wani lokaci 'yan adawa sukan je su faɗi maganar da ba gaskiya ba ne ba ko a maganar tsaro. Dan ina tabbatar maka, wallahi bisa ga da mun samu sauƙi a wurare da yawa kan maganar tsaro. Amma kullum 'yan adawa murna suke. Ban taɓa ganin inda za a ce kana musulmi, kana ɗan arewa, kana kishin jiharka, kuma kana jin daɗi, kana farin ciki, a ce wai yau an zo an kashe al'ummarka. Menene jin daɗin wannan? Ba su san yin irin hakan ba yana kawo mana illoli da yawa, wanda ba ma 'yan Najeriya masu hali da za su zo su sa dukiyarsu a wannan jiha don ci gaban wannan jiha. Na ƙasashen waje, ta yaya za ka kawo su? Kuma ka tuna, yau babu wanda zai ce zai zo ya sa maka dukiyar shi wanda zai tuƙo mota sai ya kusan awa 7 yana tafiya ko daga Abuja ya zo nan don ya zo ya sa dukiyar shi. So, duk irin wannan abubuwan, amma da ikon Allah a hankali a hankali muna ƙoƙari mu gyara jihar tamu, mu saita abubuwa yanda za mu ba su kansu wa'annan da suke da tunanin za su zo sa dukiyarsu ƙarfin gwiwa su zo Zamfara su sa dukiyarsu don ci gaban al'umma.
Your Excellency,
Shi yasa da muke wannan gyare-gyaren, muke wannan faɗi tashin da makamantansu. Dan yanzu in na zauna Gusau na ce kawai zan zauna, wa zai zo ya kawo mun ɗauki? Bayan an ce ana kashe mutane, ana ɗauke mutane, ana waye, ana waye da sauransu. So dole ni zan fita in je in nemo, tunda ni nake nema. Wannan kuɗaɗen da kuke magana, ta haka ake samun su. Wannan taimakon da kuke magana, ta haka ake samun su. Saboda me?
Yanzu mutane sun yarda cewa eh, da gaske muke, ci gaban Zamfara muke, ba kuma sata kuɗin nan muke ba. Aiki muke masu kuma suna gani a ƙasa. Aka ce kare ana biki a gidanku ya ce in gani a ƙasa. To al'ummar jihar Zamfara suna gani a ƙasa, kuma a shirye muke mu ci gaba da ayyukan alheri ma al'umma. Shine mulki, shine adalci, shine ci gaban al'umma. Kuma da ikon Allah ba gudu ba ja da baya. Muna nan akan bakanmu na kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara insha Allah.
Allah
Da ikon Allah.
To masu kallon mu, wannan shine a takaitaccen abin da za mu iya kawo muku a cika shekara guda na Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma kamar yadda na bayyana tun a cikin shimfiɗa cewa gani ya kori ji, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Sai dai muna fata tare da taya murna ga shi Dr. Dauda Lawal Dare bisa ga cimma wasu daga cikin wato manufofi da ƙudurorin gwamnatinsa a daidai lokacin da ya cika shekara ɗaya akan karagar mulki. Muna masa fatan alkhairi da fatan Allah ya sa kuma a gama sauran shekarun da ke tafe lafiya. Muna taya al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya wato murnan samun zakakurin shugaba kuma jagora irin shi Dr. Dauda Lawal Dare a jihar ta Zamfara. Sai wani jikon kuma za mu sake kawo muku tsaraba daga jihar ta Zamfara don ganin irin wainar da ake toyawa. Kamar da yadda muke cewa gani ya kori ji, duk abin da muka kawo to za mu kawo hujjar a ba ma jihar Zamfara kawai ba, dukkan jihar da muka yi tattaki zuwa cikinta, to insha Allah ba za mu ba da labarin kanzan kurege ba. To da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin a hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa da kuma dukkan jami'anmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman ma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi shirin, da kuma Mr. Emmanuel Adebayo wanda shi ne ya sada mu da ku. Ni Umar M. Gombe da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.